Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka, kashi na 7. Saboda takaici, MD samun guri yayi ya zauna. Ganin ba ta da niyyar magana, MZ ya daka mata tsawa. Nan take cikinta ya ƙara rawa. Cikin kuka da rawar murya ta ce, "Wallahi ban san inda suka kai ta ba." Suwa? Adiyan da MZ suka haɗa baki wajen tambaya. Ni ma ban san su ba. Kamar ya biki san su ba. MZ ya kuma faɗa ransa a ɓace, yana tunanin Amal tana son ƙara raina musu hankali ne. Kuka ta saka tare da furta. Wayyo Umma! Umma kuma? Cewa Adiyan, kafin ya dafa MZ ya ce, "Ku tashi mu je gidan." Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa gida. Sosai hankalin Umma ya tashi gani yadda halittun Amal suka sauya. Fuskarta sai ta wani kumbura kamar balan-balan. Sakamakon haƙorinta ɗaya da ya fita, inda Allah ya taimake ta ma na ƙasa ne. Da na sama ne ya fita, munin sai ya fi girmama. Wani ɗan buhun uban ne ya raunata min jikin ‘yata? Wallahi Muzammil, idan ma shaye-shaye ka fara har ka duke ta haka, to sai na bi mata haƙƙinta. Wannan wani irin rashin imani ne. Baba ne ya ce, "Ɗahare, ki shiru don Allah." In yi shiru fa ka ce malam, ba ka gani yadda ya sauya wa ‘yata halitta? To ya ji kuma ya sani da saurari na aka ba, wallahi ba za ta saba bindiga a ruwa. Umma sai surutai take tana taɓa Amal wacce ke kuka kamar ranta zai fita. Ita kaɗai ta san irin ciwon da take ji a jikinta. Wai me ke faruwa ne? Alhajin su MD ya tambaya, fuskar sa ɗaure yana kallon Muzammil. Bidiyon da Ariyan ya cira a wayarsa ya amsa tare da kunnawa Alhaji. Rike baki idanuwansa akan Amal. Gyaran murya ya tare da cewa, "Kafin na ce komai, kunna musu duk su gani." Babu musu Muzammil ya kunna musu, ai nan take jikin Umma ya fara rawa. Wani tunani ya faɗo ranta sai ta ce, "Wallahi ƙarya ne, wannan sharri kawai ake wa Amal domin a ɗaura mata mugun abu. Yan saboda Allah idan aka ce Amal za ta fita da Nihila haka sai a yadda? Idan mai faɗa wawa ne, ai mijin magana ba sakare ba ne. An je an yi editing an mana ‘yata a jiki za a mata sharri." Daga Adiyan har MD kowa kallon ta yake ba ko kiftawa. Muzammil ya ce, "Wallahi ba editing aka yi ba, kyamara ce ta ɗauka." Cikin takaici MD ya ce, "Duk ku ne ai, da kun bari na illata Amal da ta faɗi inda ta kai ta tun a gida. Ni ban ga amfanin zuwan mu nan ba." Kallon Umma yayi, "Wallahi Umma ba ki tsoron Allah. Ki ji tsoron haɗuwarki da mai sama. Ƙirƙiri kina sanin gaskiya ki take ta saboda son zuciyarki tur." Ba Umma ba, hatta sauran mutanen gurin sun yi mamakin maganar da MD yayi. Ba su rufe bakin mamaki ba ya ɗaura da cewa, "Duk abin da ke faruwa kallon ki kawai nake. Kuma na tabbata da ke Amal ta haɗa baki aka ƙulla ko ma menene. Wallahi idan ba ku fito min da matata ba, komai ya faru kuka jawo." Fu ya fita falon kamar kububuwa. Baba kam ya kasa magana. Mama tana kuka ta fita ita ma. Ko da ta ƙarasa ɗaki kasa zama ta yi. Alwala ta ɗauro ta zo tana sallah tana kuka tare da faɗawa Allah bukatunta akan Nihila. Abba sallama kowa ya ce su fice amma ban da Amal. Hatta Hajja bakinta ya mutu sai dai ta kalli wannan ta kalli wancan. Bayan fitar su ne ta kalli Amal sai ta fara hawaye.
Tabbas Mudassir ya haukace, na shiga uku ni 'yar duniya.
Sai ta fashe da kuka. 'Yar duniya kuma Hajja?
Eh mana, 'yar duniya ko a lahira nake.
Bai kuma cewa komai ba saboda sanin halin Hajja, wacce ke kallon Amal ta ce,
Yanzu idan na ce Mudassir bai kyauta ba sai Muhammadu ya kullace ni, ya ce ɗansa ne. Amma idan ba rashin imani ba, ta zai illata 'yar mutane haka? Gaskiya Musa yana da kawaici, ban ga laifin Ɗaharatu ba.
Abba bai ce komai ba ya tashi ya fita daga falon. Fatansa su rabu da Hajja lafiya. Ta bai baki ta ganin fitarsa.
Idan na faɗi gaskiya sai kowa ya kullace ni, a yi ta jan haushi na ama bari na ni ɗaya kamar mayya. Yanzu ki Amalatu, idan kika kai mayyar yarinyar can? Banda abin su ai mugun iri aka rage, amma ba za su gane ba, kowa ciki da shegen tsini, ina kika kai ta?
Cikin kuka Amal ta ce,
"Wallahi Hajja ban san inda suka kai ta ba." Su waye?
Hajji ta tambaya tana zaro ido. Yadda komai ya faru ta faɗa wa Hajja ganin kamar ta goyi bayanta. Tana gamawa ta ji Hajji ta ja wani dogon numfashi tare da ƙure Amal da ido. Kuka Amal ta saki tare da riƙe hannayen Hajja duka biyun tana faɗa.
Hajja, na san ki zaki fahimce ni, na san ki ba za ki dake ni ba kamar sai MD. Komai na yi wa Nihila, ku ne Ummul Aba'isi domin ku ne kuka nuna min ni da Nihila muna da bambanci.
Ya isa haka. Hajji ta faɗa tare da ɗagawa Amal hannu. Shiru Amal ta yi tana ci gaba da kukanta a hankali. Hajji ta numfasa tare da jawo Amal jikinta tana rarrashinta ta hanyar bugun bayanta a hankali.
Tabbas abin da kika yi biki kyauta ba Amal. Sai da Nihila fa kika yi. Shine babban kuskuren, duk da dama ni ba ƙaunar ta nake ba. Kuma dan ta mutu ko a jikina an tsinkar kakkausa. Amma ban so taɓa ta wannan hanyar ba. Ko ba komai Muhammadu.
Uban su Muzammilu sai su saka ki a bakin duniya. Don magana ta sun daɗe da daina jinta. Dama shi ne don Musa ubanku tun akan auren mayyacin uwan Nihila ya daina jin magana ta.
Amal dai ko uffan bata iya cewa ba bayan lamo da ta yi a jikin Hajja. Tana sauke ajiyar zuciya tare da samun wani ƙwarin gwiwa akan kalaman Hajja. Wai ni kam, ni ce nace Nihila ta gudu ne da duk zaka zo gidana ka ɗaga min hankali? Dama can ta saba yawon ta zubar ɗinta, yanzu ai ta nuna maka halinta. Zuciyarsa na ƙuna, ya ɗago ya kalli Fara kamar ya mata banza. Amma da ya lura ba amfanin hakan, domin idan bai sanar mata ba da abin da za ta yi ta kallon Nihila kenan, sai ya ce,
Fara, Nihila ba ita ce ta fita da kanta ba, baki aka haɗa da Amal.
Ni ya sanar mata dukkan abin da ya faru. Taɓe baki dai, domin a gurinta hakan ya fi nuna fari. To Allah ya kyauta. Amma ni da gaskiya Safa da Marwa nan da kake da ka daure ka bari, dan ma ba za ka hana ni sakat ba. Girgiza kai kawai domin dama mai hali dai baya canza halinsa. Ya san Fara ko naman Nihila ta ga ana fira ba ɗaga hankali za ta yi ba. Balle sai yadda ita da aka yi. Ficewa daga gida ransa ba daɗi. Ya rasa ina zai dosa ko zuciyarsa za ta ɗan sanyaya. Amma san ba inda zai je ji sanyi muddin ba Nihila ce aka ce masa an ganta ba. Gidan Nihila ya koma tare da shigewa ɗakinta, ya dinga bin ko'ina da kallo tamkar zai ganta. Hijabinta da take sallah da shine linke saman sallayarta akan wani dogon benci da aka yi wa kwalliya da katifa tare da naɗe shi da yadi mai kyau. Kullum akan nan take ajiye sallayarta da hijabinta har da carbi. Da alamu ware abin ta yi takanas saboda ajiyar su. Ya ɗauki hijabin tare da cusa shi a fuskarsa yana shaƙar da daɗin ƙamshinta. Abin da tuni yake ɓoyewa shine ya kubce masa, wato kuka.
Nihila, ki dawo gare ni, kar ki bar ni. Rasa ki tamkar rasa rayuwata ne, Nihila. Ke ce sani na, ke ce ni, sannan ni ne ke, sai da ke a rayuwata.
Ya ci gaba da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Gaba ɗaya duniyar ta masa zafi. Rashin kasuwancinsa da san bai san alƙiblarsa ba a yanzu game da kasuwar. Ga Sara da san ba ta kula da shi akan wannan halin da yake ciki. Sai ma ƙara masa wuta da take yi. Ga babban tashi hankalinsa rashin Nihila a kusa da shi. Tabbas Nihila randa cikin ɗaka ce wacce Allah ne kawai mai bata ruwa, Allah ne kawai zai kuɓutar da ita. Ya daɗe a gidan domin har baccin wahala sai da ya kwashe shi, wanda ya yi sa ne cike da mugayen mafarkai akan Nihila. Ya share zufar da ta feso masa a fuska, shi gani ma yake yanzu har da rashin kularsa ga ɓatan Nihila, da a ce yana kula da ita yadda ya dace, da ya san Amal ba za ta kusanci cutar da ita har haka ba. Amma tabbas zai iyakacin yinsa domin ganin ya fidda randan nan ta dawo tsakar gida ko ta shaƙi iskar yanci. Gaba ɗaya ya dawo kamar wani zarare, duk ya fita a hayyacinsa. Ran Fara ya ɓaci matuƙa ganin duk yadda ya mayar da kansa sauna akan mace. Ni fa da na jima ka fara bani tsoro. Amma da a ce waƙa liƙa maka Nihila akai ba son ta kake ba. Amma idan har da gaske kake yi, me zai sa hankalinka ya tashi haka? Ko da bana son Nihila, dole hankali na ya tashi tunda ita matata ce. Matarka? Ni za ka faɗa matarka ce? Ya Fara, ke nake faɗawa. Domin na lura kamar dai kin mance da cewa matar ta wuce, wacce haƙƙinta da komai ya sauka daga iyayenta ya dawo kaina. Ba za ki nuna min hanyar da ta dace domin neman gobe na ba. Sai banzan kishinki da ke rufe miki ido, ya sa ki nuna mini wuta. To ki sani idan kin manta, Mudassir yana da ilimi daidai gwargwado. Da sauri ta miƙe daga zaunen da take ta fara nuna kanta. Kenan dai kana nufin ni ce jahila ko? Ta fashe da wani irin kuka.
Idan na ce ta shanye maka kurwa, ka ƙaryata ni. Yanzu wani Fara wacce kake ƙauna, kake so na kamar ka cinye ni, ni ce kake cewa jahila?
Dan murmushin takaici yayi kafin ya ce, tabbas ina son ki Fara. Sannan Nihila ma, ko da ban aure ta ba, tana da matsayi a zuciyata. Ballantana kuma tana matsayin matata. Idan ba za ki taya ni yaƙin yadda zan nemo ta ba, to ina so ki zuba mini ido. Ki daina kutse a cikin lamuran mu ni da ita. Jacob ta koma ta zauna tana bin shi da kallo inda ya doshi hanyar fita. Har ya fice bata daina kallon ƙofar ba, kafin kuma ta fashe da wani mugun kuka. Tana tuno yadda suka sha soyayya da shi kafin auren su. Da ma bayan auren nasu irin so da kulawar da ya nuna mata. Yau akwai ba za ta tsani Nihila ba, wata zuwan ta ya goge kowane irin rayuwar jin daɗi da suke ciki suka dawo kishiyarta. Ji take kamar ta haɗa kayanta da na yaranta ta bar masa gidansa. Zuciya kan ba ta da ƙashi, musamman zuciyar mace mai rauni. Haka ta haɗa kayan yaranta da nata ta tasa su a gaba sai gidansu. Domin tana jin ba za ta iya ci gaba da zama da MD yana mata wannan wulaƙancin ba. Bayan ta shaida wa mahaifiyarta komai, ta ja wani kakkarwan tsaki. Tun lokacin da ya tsiyace na so ki dawo gida, domin ke ba kalar talauci ba ce, amma tsohon ki yaƙi. Shi ma kin san sa da kafaffiyar zuciya kamar kafaran farko, ballantana kuma Alhaji Muhammadu abokinsa ne, kin ga ba zai bari ba. Cikin kuka Fara ta ce,
Momi, ni ma ba wai na dawo bane domin na rabu da MD. A'a, kawai dai ina so na bashi lokaci ne. Zuciyata za ta iya buga muddin yana fifita wata a kaina. Aikin bar in ji tusa. Ashe kan biki gaji da kwasa haushi ba. Wai na ma aikin da muka masa ne? Komai ya lalace, Momi. Haka ɗayayyar mata ƙanin abbansa na ba kuɗi domin ta yi mini magani, amma aikin kamar ruwa ya ci shi. Wai kina nufin umman su Amal? Eh, ita.
Momi ta ja wani dogon tsaki kafin ta ce, "Wannan makiran matar, matalauciya zaki ba kuɗi ta miki aiki? Yiwuwan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana. Ba ki ganin kullum cikin mugun talauci suke a gidan surukanki suke maula?"
Na sani Momi, amma wallahi ta san manyan malamai. Biki ga da take juya baban su Amal ɗin ba. Hatta uwan Nihila ko ruwa ba ta iya sha. Tsaba ƙiyayya. Nihila kam ta azabta a hannunta, shi kanshi MD na bani labari. Ni dai ko me zaki ce ba yadda zan yi ba, saboda na tsani talauci da talaka.
Suna cikin hirar Dadan Fara ya dawo, mahaifinta. Ganin akwatuna har biyu a falon ya dube su.
Ah, baƙi muka yi ne? Sannu da shigowa, Dada.
Suna jima da sauri suka nufe shi tare da faɗawa jikinsa, ya rungume sai yana musu tsokana kaka da jika.
Wai da mafara ce? Na ga akwatuna na ɗauka ko sabuwa ce ta zo.
Yana nufin ƙanwar Momi bazawara domin tana zuwa gidan ta daɗe wani lokacin.
A'a, mu ne Dada.
Ta faɗa zuciyar tana rawa don ta san halinsa sarai.
To lafiya dai ko? Dama
Ta fara inda inda Momi ta ce, "Baki zaki buɗe ki masa bayani. Wai Mudassir ne ya fara fifita ƙanwarsa da kuka aura masa a kanta."
Kamar ya? Ban gane ba, ko an gani Hila ɗin ne? A'a Dada, ba a ganta ba. Sai ya shigo gida yana sambatu, duk ya fita hayyacinsa akan neman yarinyar nan. Ɗazu daga na masa magana ya ci mutunci na da cewa ban da hankali.
Ba ki da hankali kawai ya ce miki, bai haɗa da mari ba?
Mari kuma Alhaji?
Eh Sabura, mari na faɗa. Yawa idan wani ne ma rufe ta da duka zai yi.
Wallahi Mudassir ba ƙaramin haƙuri yake da ke ba Fara. Haƙuri fa ka ce Dada. Mutumin da kullum cikin babu yake yanzu. Komai yarinyar nan ta lalace.
Ta ƙarashe da sakin kuka. Miƙewa tsaye Dada yayi tare da kallon Momi. "Sabura, idan ta gama kukan ki sa direba ya ɗauke ta ya mayar da ita gida." Kallon Fara yayi.
Karo na biyu kenan kina zuwa gidana da sunan yaji. Muddin kika kuma na uku, to ni da ke ba za mu ƙare ta da daɗi ba. Maza kwashi yayanki ku bar min gida, mutuniyar banza kawai.
Fara tana kuka da komai, direba ya ɗauke ta zuwa gida. Yayin da Momi ta koma ciki, zuciyarta na mata mugun zafi. Muddin sai ta kuma shiri akan Alhaji, kuma ba za ta zuba ido rayuwar ‘yarta ta lalace a banza ba. A hankali na miƙe tare da ƙarasa bakin ƙofar, kamar kwazar da ƙwai ya fashewa a ciki. A hankali na kai hannuna gurin madannar ƙofar. Idan ban manta ba, lambobi masu harafin sunana na kaɗazun Huzaif ya yi amfani da su wajen buɗe ƙofar. Sam bai lura ina kallon sa ba, ina ko saka ƙofar ta buɗe. Sai daga bana ya bada wani sauti ras. Tsabar faɗuwar da ya yi. A hankali na saka ƙafa ta ɗaya, ganin ƙofar bata rufe ba. Na saurin saka ɗayar na wuce. Ina wucewa kuwa ta ɓame. Na saurin riƙe ƙirjina tare da fara dube-dube. Domin nan take na tsinci kaina a wani falo mai ƙayatarwa, sai dai babu kowa a cikinsa. Na sauke numfashi ina dube-duben hanya kafin na fara tafiya cike da sassarfa. Wata ƙofa na dosa da nake da yaƙinin ko ina ce za ta fitar da ni waje. Na ci sa'a ina ja ta buɗe, wato ita ba irin wacce take ɗakin da aka ajiye ni bacci. Abin da na lura, waccan an yi ta ne musamman saboda ajiyata a ciki. Ina ganin ta buɗe na antaya, sai dai maimakon na tsinci kaina farfajiyar gidan, kawai sai na ganni a wani falon wanda ya fi wanda na fito girma da ƙawatuwa. Da alamu shine babban falon gidan. Na yi saurin zubewa ƙasa bayan wata doguwar kujera. Sakamakon hango matar da ke kawo mini abinci ta fito. Wata ƙofa ɗauke da jog da nake da yaƙinin kicin ne. Kusan minti ɗaya na ɗago na hango ta shiga wata ƙofa ta wuce. Ƙofofi kusan huɗu da ke gurin na nazarta don fahimtar wacce ce idan na bi za ta fitar da ni. Wacce zuciyata ta bani ita ce hanyar fita na dosa da hanzari. Ina ƙoƙarin buɗewa na ji an turo. Da sauri na shige cikin labulen da ke gurin. Wasu maza biyu ne suka shigo da alamun duk ma'aikatan gurin ne. Ganin ƙofar a buɗe na sada a hankali na fice ba tare da sun lura da ni ba. Ajiyar zuciya na sauke lokacin da na tsinci kaina a harabar gidan. Na duka kallon masu gadin da nake hange mutum biyu, sannan ga wasu su uku wajen motocin gidan. Wani waje na laɓe hawaye suka fara bin kunci na ina tunanin makomar hisabina. Amal,
Gaskiya Umma, ni na fi so na koma gidana, kuma shi ya MZ ya ƙi magana.
Amal ta faɗa tana tura baki da rarar dambun masarar da Umma ta ajiye mata. Umma ta zauna kusa da ita tare da cewa,
Da ma za ki hutar da zuciyarki da yafi. Sanin kanki ne Muzammil ba zai ce ki koma gidansa yanzu ba. Yo akan mini da gidan mijina tunda ba saki na yi ba. Akan wata banza a hana mini jin daɗi na, gaskiya ni na fi son na koma gidana inda nake shan shayi da biredi da ƙwai.
Haba, da sanyin safiyar Allah a cewa mutum ya ci dambu. Umma ta miƙe tana faɗin, to ki kira shi a waya mana, ya zo ya ɗauke ki. Kin ga bari na je ne abin da ke gabana. Amal ta jawo wayarta da ke kusa da ita ta koma kiran lambar MZ, amma a banza bai ɗauka ba. Tun jiya take kiransa ya ƙi ɗagawa, ita har ga Allah ta fi son ɗakinta inda take hutawa. Ta yi abin da take so, ta ci wanda ran take so. Da wannan tunanin ta kunna data ta hau chatting, ko kallon damben bata sake yi ba. Mama, tun bayan faruwar ɓatan Nihila da maganar da aka yi a falon su Hajiya take cikin damuwa mai tsanani. Kullum sallah take tana addu'ar samun sassauci da tsirar rayuwar Nihilatul Kairi. Ko bacci ba ta iyawa sai rabi da rabi, shi ma dan ɓarawo ne. Dama duka gidan ta sauya musu fuska. Ta daina bari kowa ya mata abin da ya ga dama. Ta miƙe tsaye domin ƙwatar 'yancin kanta. Hatta baba ya ga sauyi, idan ban da gaisuwa ba ta kuma kula shi. Shi kansa ya sha jinin jikinsa. Sai dai baya da kataɓus sam, baya iya aiwatar da komai ba tare da sahalewar Umma ba. Amma sosai abin ya girgiza sa ji maganganun MD da na Amal. Sai dai bayan kallonta da ido babu abin da zai iya. Wayar ta da ke hannun Umma ta ce har ɗakin ta ɗauko. Umma ta biyo ta da sauri. Huwaila, wannan wayar ba na ce ta zama haramiya ki ba? Akan wani dalili ɗahare? Ba Umma kaɗai ba, hatta inda ta shigo da Amal da ke zaune sai da suka girgiza da jin furucin mama. Kafin ta ɗaura da cewa, an yi walƙiya ta haska kuma na ga komai. Kamar yadda aka daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Wayan nan ai na ba da kuɗin ki aka saya ba ko? Idan naki ne sai ki faɗa min na biya. Tana faɗa ta yi wucewarta ba tare da ko kallon inna ta yi ba. Duka suka bi ta da namujiya bakinsa a saki. Amal ce ta ce, to fa, dama wai mama tana magana haka? Ani kallon da nake mata ba ta ji sosai kuma magana ma ba ta yi. Tun ina yarinya tunani na kenan. Umma ta ɗaura hannu ɗaya a ka yayin da ɗayan ta kama hannun inna da shi suka shige ciki. Kin ji abin da ya faru ne ɗahare? Ai gani ya kori ji. Duk na gani kuma na ji. Duk abin da ya faru ki yi kuka da kanki ɗahare. Domin ni ce kika fara yi wa zagon ƙasa. Har ku aikata abu da Amal ku cire ni. Kuma ina so ki sani, batar da Nihilar da kuka yi babban kuskure ne da zai yi rawa da aikin da aka miki. Ko baki ce ba, na fara gani. Tabbas sai na tashi tsaye. Kenan dai haɗa kai kika yi da Amal ɗin? Umma ta yi shiru kafin ta ce, ban san komai ba idan kin yadda. Wallahi sai da ta aikata sannan ta faɗa min. Wani kallo ta yi mata bata furta komai ba, ta kaɗa kai ta fice. Umma ta zauna jagab tana tunanin mafita. Mama kuwa tana shiga ɗakinta ta zauna tana hawaye. Ta kunna wayar, bayan ta kunnu ta danno lambar Nihila ta kira. Sai ta ji wayar a kashe. Sakin wayar ta saki kuka tana kiran sunan Allah. Tare da kifewa a gurin cikin tsananin damuwa. Adiyan. Oh, ni momi. Wannan yaro kana da ɗaura wa kanka tare da gawan dutse. Wai shin Nihila ba mata aure ba ce? Da sauri Adiyan ya koma kusa da mominsa tare da kama hannunta ya ce, Please momi, na san Nihila mata aure ce. Zan taimake ta ne a matsayin ƙanwar abokina ba masoyiyata ba. Don Allah ki yi haƙuri ki samun albarka akan hakan. Domin shi ne zai sa duk abin da na saka gaba na cimma nasara. Girgiza kanta take tana kallon sa fuska cike da damuwa. Tana son Adiyan matuƙa, sannan ba za ta so wani mummunan abu ya faru da shi ba. Ta san har yanzu yarinyar na cikin zuciyarsa. Da ba ta ciki babu yadda za a iya saka kyamara a shagon wani domin tsaro. Ganin ta yi shiru Adiyan ya girgiza mata hannu. Momi, ya kira sunanta. Ta sauke numfashi kafin ta furta. Adiyan, Allah ya shige maka gaba, ya baku nasarar samunta. Sai dai ina so ka yi taka tsantsan akan komai, domin Nihila mata aure ce, kar ka fiye rawar ƙafa da ta jiki, hakan zai sa mijinta ya tsane ka. Ya lamshe idanuwansa kafin ya buɗe su a kanta. Na gode momi, kuma insha Allah zan kiyaye. Miƙewa tare da shigewa ciki ta bishi da kallo cike da tausayawa. Kafin ta ɗauki waya ta kira wani malamin addini da ke musu addu'o'i. Ta sanar da shi tana so a yi wa Adiyan addu'a, sannan a sa yara su yi masa saukar Ƙur'ani, za ta tura abin sadaka. Kafin ta ajiye wayar tana tunanin mafitar da ta dace ta ɗauka a kansa tun kafin ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Nihila Fob. Ganin mutane ukun nan sun doshi hanyar bayan gidan inda shuke-shuke suke, na saurin miƙewa da niyyar sake maɓoya domin za su iya gani na. Sai na yi tsalle ɗaya na afka rijiya tsindin, wanda tsalle dubu ba lallai ne ya fito da ni ba. Na fasa gigitacciyar ƙara tare da dafe goshina, wanda ya bugu sosai da jikin motar da na ci karo. Gaba ɗaya suka juyo daidai fitowar mazan nan biyu, tare da mai aikin nan tana ihun bata ganni ba. Ganin na tsaye dukkaninsu suka yi turus daidai ƙarasowar maza. Nanni, lafiya kuwa? Ɗaya daga cikin maza ukun wajen ya tambayi mai aiki. Sai lokacin na gane haka suke kiranta Nanni. Tana kallo na ta ce, kun ga wacce na fitowa,
Ɗakinta na shiga kai mata abu sama ko ƙasa na rasa ta. Duka suka zuba mini ido. Ni kuwa ne ƙasa da kaina har lokacin hannuna saman goshina domin na bugu sosai. Motar da ta shigo harabar gidan ne yasa dukkaninmu muka juya muna kallon wajen. Huzaif ne ya fito, sai wata mace kyakkyawa 'yar duma-duma za ta kai shekaru 25 haka. Ganin mu a gurin yasa duka ya bi mu da kallo, musamman ni. Na san mamakin fitowa ta yake. Lafiya da na gan kwana? Yake tambayar su cike da tuhuma. Nana ce ta fara masa bayani jikinta na rawa. Take daka mata wata muguwar tsawa. Kina hauka ne? Baki san aikin ki ba ko? Ko da ke ku ne garadan banza da har za ta fito ba ku sani ba. Ya ƙarashe magana yana kallon mazan. Nan suka fara bashi haƙuri. Bai saurare su bai fike hannuna zuwa ciki. Wannan budurwar na biye da shi har ɗakin da aka ajiye ni tun farko ya kai ni. Sai da ya kwasa mini mari har biyu sannan ya wullar da ni saman katifar. Ni ya hawa katifar yake kamar zai doke ni sai masifa yake. Budurwar nan ce ta riƙe shi cikin kissa ta ce, "Haba honi, wai wace ce wannan?" Bai ba ta amsa ba ya fice kamar zai fashe, tsabar tafasar da masifar da yake ji. Har ta bi bayansa sai kuma ta juyo tare da dawowa gare ni. Kallon sama da ƙasa ta mini kafin ta ce, "Me yasa ya kawo ki nan?" A hankali na ɗago fuskata da ta fara ja sakamakon marukan da na sha. Kallonta nake ina shashshekar kuka na kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Zauna ta yi bakin katifar tare da saka hannu ta fara bugun bayana alamun rarrashi. Ganin na kalli sama ita ma ta kalla. Kyamara ce mai naɗar dukkanin abin da ke wakana a ɗakin. Wani shan murmushi ta yi tare da miƙewa ta doshi hanyar fita. Don Allah ki taimaka min. Na faɗa cikin kuka da kururuwa. Juyowa ta yi ta sake kallo na tare da ɗan murmushi kaɗan ta fice a ɗakin. Buga kaina nake a katifar ina faɗin. Me yasa? Me yasa zaka ci amanar Mudassir Huzaifa? Mutum kenan mai abin tsoro, mutum mugun ice. Shi yasa ake jin tsoron mutum domin zaka iya tausaya masa yana rana, ka dawo da shi inuwa. To idan ya tumbatsa kai zai yi ƙoƙarin mayarwa a ranar. Wata rana na tuna muna tare da ya MD lokacin muna gida. Sai ga Huzaif ya shigo kafin ya ƙara suna ce, "To fa ga ɗan anacin ka nan ya zo. Shi ko da yaushe sai ya ganka ne?" Murmushi ya MD yayi kafin ya yi magana Huzaif ya rarrashi domin ya ji abin da na ce. Yau idan banda abinki Nihila, ai ba a raba jini da tsoka kamar yadda idan an ga wata zare na gefensa. Na taɓe baki, ya kan me zaka ce haka? Wannan ai magana ta masoya ce ba abokanai ba. Dukkaninsu sai da suka yi dariya jin magana ta. Kafin Umma ta kira ni lokacin ma sai da ta dungure ni. Akan na shiga shigewa masa kullum magana ta kenan. Na dunkule hannayena na kai naushi a katifar ina furta. Ka ci amana Huzaif, kuma Allah ba zai barka ba. Domin ya MD kullum kallon wani ginshiƙi yake maka fiye da abota ko amintaka. Sai gashi kai ne da yi masa zagon ƙasa. Sara na ɓoye mafi muni. Huzaif har ya koma falon nishi yake kamar wanda ya sha tseren gudu. Ya iske ma'aikatan nasa jugum-jugum suna zare idanuwa domin jin makomarsu. Wallahi ba ku san aikinku ba. Kun fara wasa, tabbas ayyukanku suna rawa. Dukkaninku ina muku biyan da ko aikin gwamnati kuke yi a wata ba za ku samu rabinsa ba. Amma ba za ku mayar da hankali ba? Haƙuri suka dinga bashi kansa a ƙasa. Har ya gama bala'insa tare da gindaya musu sabbin tsaruka ya ce, "Tabbas kuka ƙara sake ko kuskure makamancin wannan. To ba wai zan kore ku ba ne ku tafi a banza, a'a, wallahi sai na azabtar da ku. Irin wanda za ku yi da na sanin zaman ku a duniya, ku tashi ku fita." Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.